Rahmatullah. 'Yan uwana Nigerian da ku nake, musamman ma diaspora, watan 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Kamar yadda duk wani ɗan Nijar ya san cewa kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya ba wa duk ɗan ƙasa damar ya zaɓi wanda zai wakilce shi a majalisar dokoki, to haka 'yan Nijar ma mazauna ƙasashen waje suna da wannan muhimmiyar dama da su zaɓi 'yan majalisun da za su wakilce su har guda biyar a matsayinsu na 'yan ƙasa waɗanda suna da 'yanci akan ƙasarsu a duk inda suke a faɗin duniya, ko yankin Asiya ko yankin Afirka ko kuma Europe. To duk wanda ya san cewa ƙasar da yake an yi fiche biometric kuma ya samu cewa ya samu katin zaɓe, to lalle lalle a ranar 28 ga watan Mai an buɗe kamfen na 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, kuma ranar 18 ga watan Jun mai kamawa 2023 za a gudanar da zaɓe. To 'yan uwana Nijeriyan matasa, kowa ya fito kwansa da kwarkwatarsa, mu nuna kishin ƙasa, mu kuma zaɓi waɗanda za su wakilce mu a majalisun dokoki, a majalisar dokoki ta ƙasa insha Allah nake son cewa. To a duk da ba a wajen nake ba, amma zan yi kira ga 'yan uwana a fartina, kamar yadda wasu ma suke da damar da za su yi irin wannan kiran. Na san cewa mai girma Dudu Rahama ya sha zagayen wasu ƙasashen Afirka ta Arewa da ma ta tsakiya domin ganawa da 'yan uwa Nijeriya, kai har da ma ta gabas duk ya shiga don wayar da kan 'yan uwa. Kuma alhamdulillah mun ga yadda 'yan uwanmu militan na PNDS Tarayya suka gudanar da gagarumin taro iri na musamman wurare daban-daban, kuma sun amsa kira da zumma sosai. To da Allah matasa, kar a zo a bar katin zaɓe a ce ɗan aiki na ɗaya rana ya hana ka zuwa ka zaɓi wanda zai wakilce ka a matsayinka na ɗan Nijar mai 'yanci mai kishin ƙasa. Mu fito kwanmu da kwarkwata, duk wanda ya san yana ƙasar waje, wannan kira ne na musamman daga ɗan uwanku Nazifi Salisu Nijar, insha Allah daga nan ƙasar Nijar. Kenan ku fito, ku fito a yi zaɓe, ku zaɓan mana jam'iyyar mu mai farin jini, mai ɗaukaka, mai hazaƙa, mai kuma haɗin kai da ƙoƙarin ganin gina al'ummar ƙasa da ci gaban ƙasa da tattalin arzikin al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Insha Allah kenan ku fito ku zaɓi jam'iyyar tarayya, ku zaɓi 'yan majalisunmu domin ku ƙara wa bawa shugaban ƙasa damar gudanar da duk wani aiki da ya tashi muhimmi wanda ba zai kawo tarnaƙi ba. To alhamdulillah, Nijar ƙasar mu ta saba gudanar da irin waɗannan abubuwan a bisa al'ada, wanda ba kowanne ƙasashe ba ne ke da irin wannan tsarin, wanda za a ce har ɗan ƙasar waje wanda yake in dai ɗan ƙasa ne na Nijar yana da damar da akwai lokacin da za a ba shi dama a wani ya wakilce shi a matsayin ɓangaren shugabanci na daban-daban. Kuma wannan tsari ne mai kyau wanda za a ce ana damawa da kowa, ko a ina kake, in dai kana da kishin ƙasa, ko na ce in dai ka tabbatar da cewa kana da katin zaɓe, to ka fito ranar 18 ga watan June, insha Allah za a gudanar da zaɓe, musamman irin ƙasashe irin su Senegal, Cote d'Ivoire, Mali, Burkina Faso, Benin, Togo, Ghana, Nigeria, Algeria, Morocco, America, France, Belgium, Belgium kenan ko, to da sauran ma dai ƙasashe dai suna da yawa a ƙasashen, kusan ƙasashe ban dai san ko nawa ba ne, kar na zo na faɗi abin da yake kuskure, ƙarya domin ba ta da kyau. Allah sa mu dace. Amma dai insha Allah wannan ranakun da na faɗa muku, wannan karo shine karo na tara da majalisar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da damar a gudanar da irin wannan zaɓe da ake na diaspora 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. To insha Allah sai a riƙe lokaci, a riƙe date, a kuma yi ƙoƙari a fara abin nan. Yan uwa matasa masu kishin ƙasa, sai a fito a ci gaba da wayar da kan matasa a duk inda suke.